Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin kasuwancin mu a yau. Kamar yadda kuka sani, shirin kasuwancin mu a yau shiri ne da ke sanar da ku halin da kasuwa take ciki. Wani lokaci shirin yakan yi duba akan tattalin arziki, yayin da kuma mukan duba yanayin hawa da sauka farashi ke kasancewa musamman a faɗin ƙasa gabaki ɗaya, inda a wani lokaci mukan yi duba akan sauran ƙasashen ƙetare domin jin irin wanda suke toyawa. Sunana Abdulbasir Tarona, wanda na saba kasancewa da ku a cikin shirin kamar yadda muka saba. Yau ma muna ɗauke da sabon maudu'i, kuma kamar yadda kuka sani ina tare da baƙo a cikin zauren shirye-shiryen namu, sai dai za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma shirin na kasuwancin mu a yau zai ɗora. A dakace mu. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwancin mu a yau. Kamar yadda na gaya muku, yau ma ina tare da babban bako wanda ba kowa ba ne face Comrade Sa'idu Sambo Kaftan, wanda muka saba kasancewa da shi a cikin shirin kamar yadda muka saba. Kuma shirin na kasuwancin mu a yau zai yi duba ne akan irin matsaloli da ma wato a rigingimu da ƙananan 'yan kasuwa suka dinga tsintar kansu idan muka yi duba tun daga lokacin COVID-19 zuwa wato lokacin da aka yi kuma a daidai wannan lokaci da aka cire tallafin man fetur da ma wasu abubuwa da suka yi ta faruwa. Musamman za mu duba hatta fannin matsalar tsaro da kuma rashin wato daidaiton farashi a ƙasar nan, yadda abubuwa ke ci gaba da ta'azzara, wanda idan muka duba wasu 'yan kasuwan da dama sun maida wannan lamari da aka cire man fetur nan suna gallazawa talaka, musamman idan muka duba yadda farashi ke ci gaba da hawa. Kuma idan wani lokaci idan ka duba musamman za mu ga cewa a duk lokacin da aka samu ƙarin farashi za ga ƙasa gabaki ɗaya ta ɗauka. In kuma sauƙi ya samu, sai dai ka ji an samu sauƙi a can, an samu sauƙi a can, ba za ka ji duka ƙasa ta ɗauka gabaki ɗaya ba. Za mu tattauna akan wannan lamurmura don mu samu mafita. Musamman hakan ne yasa na gayyaci Comrade Sa'idu Sambo Kaftan, saboda ganin cewa mai sharhi ne akan al'amura yau da kullum, kuma sukan yi wato duka hudodinsu tare da jama'a ne 'yan kasuwa, wanda a kodayaushe sukan ji kokensu kuma su kansu suna taɓa kasuwancin. Comrade, barka da shigowa cikin shirin.
Ba su yi barka da yan sallah lafiya.
Alhamdulillah, ya gida, ya hanya?
Lafiya, alhamdulillah, ya aiki.
Ka dawo, gashi na taso ka kuma.
To ya za a yi, ya zama dole ai.
Gaskiya ne. To comrade, ka ji shimfiɗar shirin wanda daga farko za mu duba irin matsalolin da suka shafi ƙananan 'yan kasuwa.
Sosai, sosai.
Idan muka duba tun daga lokacin COVID-19, lokacin da cashless policy da aka taƙaita zirga-zirgar kuɗi, zuwa yanzu da aka cire tallafin man fetur, wanda idan muka duba wannan abubuwa guda uku dai ba wani alamar sauƙi, ko kuma in ce ba wani ɗan ƙasa da zai ce maka ya samu sauƙi a wannan lokacin.
Cashless program. Mai haka.
Kowa daga wannan rigima sai wannan da ake faɗawa. Za mu duba irin halin da ƙananan 'yan kasuwa suka tsinci kansu, kasantuwar cewa su ma suna da mutanen da suka dogara da su, kuma wasu ma kayan za ka ga sai sun siyo ne suke sayarwa.
Haka ne.
To kamar idan muka yi magana a hakan, ganin cewa a koda yaushe kana al'amura da ƙananan 'yan kasuwa, kuma ƙungiyar kama takan yi wato haɗa shirye-shiryen musamman don wayar da kan al'umma musamman akan harka daban-daban.
Haka ne.
Me za ka iya cewa game da wannan lamari?
To alhamdulillah, ba sai kusan ka ɗauko a maudu'i a kasuwanci a yau, sabida wannan maudu'in da ka ɗauko kusan kaman tana da girma sosai a Najeriya, domin ita ce take taɓa al'umma a ƙasar nan. In ka duba kamar da kai kawo a shimfiɗan maganan ka, kaga a ka yi magana akan yanayin halin da al'umman Najeriya mu 'yan kasuwa suka shiga, musamman ƙananu, tun daga zamanin canjin kuɗi zuwa COVID-19 da ya faru a Najeriya da duniya ma gaba ɗaya, haka kuma zuwa wannan ƙarin cire tallafin mai da aka yi. To in ka duba, in muka dubi wa'innan abubuwa guda uku, abubuwa, sai in ka duba sai ka ga ai akwai matsaloli da dama da suka lulluɓe 'yan ƙananan 'yan kasuwa a cikin wannan abun, waɗanda ya kamata ita kanta hukumar da aka ajiye ta wanda za ta kula da wannan ɓangaren kasuwanci da ake yi, ya kamata a ce sun yi dubiya. Ko da an aka tsallake ɗaya, ba a yi tunanin haka zai faru da 'yan kasuwa ba. An tsallake na COVID, ba a duba wannan ba.
An sake zuwa an shiga na canjin kuɗi, ba duba wannan ba, to ga wani kuma ya sake zuwa. Ya kamata ai masana su dinga, idan matsala ya samu 'yan ƙasa, ya kamata idan an kuskure ya riske su ba a samu mafita ba, to na gaba wani abin yanzu dole a samu mafita. To kaga an zo gaba ɗaya, gaba biyu, gaba uku, dukkan gaban nan babu gaban da ƙananan 'yan kasuwa suke jin daɗi, sai dai wahala da suke sha. Kaga yanzu misali da aka zo aka yi COVID ɗin nan, 'yan kasuwa sun karye tun daga wannan lokacin ƙananun nan, saboda wahalin ba lokacin an yi lockdown ne, an kulle gida. Kuma mafi yawa mu 'yan kasuwanmu na arewacin Najeriya ma ba su da online business da ake yanzu. Kawai kasuwa ne dama aka haɗu kasuwan ƙauye, ko a haɗu a kan titi, ko a haɗu a kasuwanni ko kasuwannin ƙauye, haka ake kasuwan dama. Wa'inda suka yi surviving a kasuwa a wannan lokacin su ne wanda sun gina kasuwancinsu ta yanan gizo. Suna ɗan kasuwansu ta yanan gizo, ko da gida je a kulle, ba kasuwa, ba komai, an rufe, ana magana ta yanan gizo, sai a yi yanda za a yi a haɗu a ba da abu. To kaga lokacin wanda bai san yanan gizo ba, bai da wani harkan, ga mutane na karkara da muke faɗa da kuma arewaci misali, gaba ɗaya dakushewa suka yi. Wanda kayansa na lalacewa ne ya lalace a lokacin, wanda na ci ne an ci a gidan. To saboda haka kaga tun daga wannan lokacin an san wancan lokacin ya riga da ya zo ya rufe duniya gaba ɗaya. Amma akwai ƙasashe irin Najeriya, ƙasa ce mai girma, waɗanda duk abin da zai shigo duniya dole irin hoɓɓasan da ƙasashe manya suka yi dole mu ma a Najeriya iya yi, domin mu ma kamar uwa ce a Najeriya, kuma a duniya ƙasa ce wanda take da babban ƙasa a duniya. To kaga 'yan kasuwa ƙananu suka samu matsala tun daga wannan lokacin. Abdulbasi, mun tattauna a wannan zauren da aka ga bayan karyewansu fa akwai kalubalen da yake bin, saboda yawancin kayan nan wasu karɓowa suke. Idan aka wuce COVID ɗin nan, bashi ya dinga bin su. Masu bashi suka dinga kai su wajen hukuma, ana kama su, ana kulle su, ana cin zarafin su. Lokacin kuma kowa ya san cewa ga matsalan da ya faru. A nan zauren ma kwanaki kai magana akan microfinance, ba irin bankunan ba da lamunin nan. Wasu sun ka karɓi bashi a wannan lokacin kafin COVID ɗin nan. Aka wuce COVID, bankuna suka ɗaga musu hankali, babu ruwansu da abin da ya faru na COVID ma. Saboda haka kaga 'yan kasuwa suka fita wannan wahala, sun gama shan wannan wahalan, sai ga kuma canjin kuɗi ya zo. Canjin kuɗi zo ya gurguza su gaba ɗaya, suka sake karewa, kuma wasu sun koma gida. Babu wani alaman wani ci gaba da ake samu na yaya za ka yi. Dama ga wancan tsohuwar bashi da ya faru lokacin COVID, sannan ga wani ya sake zuwa yanzu. Saboda haka kaga ba su gama fita wannan ba, ga subsidy removal da aka samu yanzu, cire tallafin mai da aka yi, sai zamanto cewa a yanzu ma farashin ma sai ya zama abin sai zama ma ya ninka ma wahalan ya sake ninkawa, domin wa'inda ya kamata su taimaka musu kuma yanzu daɗi suke ji, suna ganin cewa bari a azabtar da 'yan kasuwan ma. Farashin da zaka je ka siyo abu da an ƙara shi, kuɗin mota da zaka hau mota yanzu ka yi tafiyar ₦300 ya zama ₦700, 800 ake kira. Albasi, a wannan zauren ka yi magana ranar ko da an ƙara kuɗin man fetur, wahalar da ake ba wa mutane ya fi ƙarfin, bai kai wahalar man fetur ɗin ba. Yanzu ɗan kasuwan da yake da jari, yanzu mu ɗauka street hawkers ɗin nan masu talla akan titi, Abdulwasi, akwai wanda yake ɗaukan face mask yana talle, ko akwai mai ɗaukan goro, ƙananan 'yan kasuwa kenan. Akwai wa'inda kuma suke ɗaukan kayan ruwa. Yanzu wa'innan mutanen nawa ne riban da suke samu? Wani ribansa kwata-kwata mai face mask bai fi 1000 ba. Zai hau kuma zai zo wannan hold up din, duk inda hold up yake suke bi su je su yi wannan kasuwa. In suka biyo inda hold up yake ɗin nan, zaka hau mashin ko wani abu ka iso wajen. Wani yana sayar da kayan gwari. Kayan gwari ne, wani lokaci wani sai ya hau mota ya je Zuba, da yana ganin cikin sauƙi ne zai je Zuba ko daidai je dan su ya dawo Nyanya ko ya Maraba. Yana riƙe da ɗan 3,000 sa, ya yi kuɗin mota ko ɗari 1,000 ya tafi a mota, 2,000 ɗan siyo kayan ya zo kasa. To yanzu kuɗin motan zuwa Zuba ma daga Nyanya zuwa do ana kiran 1500, ₦1,500. To yaya ɗan kasuwa ƙarami zai yi? Kaga wannan abubuwan hukumomi ne yanzu kanta muke magana. Hukumar da ake saboda Najeriya, ya kamata manyan hukumomin da suke kula da kasuwanci su sani dukkan 'yan kasuwan Najeriya haƙoƙinsu na wannan wahalar suke sha wallahi na kansu, yana kansu, domin su ne gwamnatin Najeriya ta haɗa su, ta ajiye su su kula da 'yan kasuwa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba zai zo ya duba 'yan kasuwa ba, da zai dinga bi yana duba ba. Saboda haka akwai wa'inda aka ajiye su su duba hakkin menene ke faruwa, ba su zo sun duba ba. Sannan kuma abu abin da zai baka mamaki shine still 'yan kasuwan nan ana bin su, ana karɓan haraji a hannunsu. Babu mutum zai ɗauki kaya je ya kasa, ya tafi kasuwa bai siyar ba, ya biya kuɗin mota, sannan kuma a zo ana masa wulakanci. Muna bin kasuwanni, muna ganin abin da yake faruwa. Masu karɓar haraji ga an tattara kayan 'yan kasuwa ƙananu, an zuba a mota, an kwashe. Sannan wasu ai bol da kayan su, wasu ne na biyan harajin, wani na biyan harajin kuɗi mai yawa a ya zo ya ɗan kasa kayansa a kasuwa.
Kuma bai siyar ba, bai wannan ba. Saboda haka frustration ya damu 'yan kasuwa na misali, suna cikin wani hali na damuwa wanda ya kamata gwamnati ta kiran da muke wanda ta juyo ta kalli wa'annan mutanen. Suna da 'ya'ya, suna da iyalai, yaran nan 'ya'yan suna makaranta, akwai cases na abinci, akwai abubuwa da dama. Shin ko kasuwan ba ta da value ne a Najeriya, shi yasa ake barin 'yan kasuwa suke zaune haka kawai kara zube, babu duk abin da zai same su, babu wani wanda zai fito ya yi magana ma a matsayin gwamnatin Najeriya cewa bai su yadda da wannan tsarin da ake ba? An bar 'yan kasuwa albasi suna ta shan wahala. Mutane sun dawo, in kaga mutum yana kasuwa yana tagumi, kaga mutum yana kasuwa yana ramewa, yana lalacewa.
Ba ka ganin cewa akwai laifin manyan 'yan kasuwa, musamman manya-manyan diloli, su da za su yi kukan za a iya jin koken nasu?
Eh, gaskiya ba sai ka ɗauko magana. Kusan kwanaki ka taɓa irin wannan magana. Suna da laifi. Shugaba leader leader ne. Duk inda aka ce shugaba ne kai, to fa responsibility na abubuwan da ya shafi wajen naka ne, duk ɗawainiyar da ya shafi gun naka ne. Bibiye bibiyen irin wa'annan abubuwan ya kamata. To amma mu kunnuwan mu baya ji mana bibiyar da bibiyan, ba ma jin wasu shugabanni suna zuwa. Yanzu misali akwai ƙungiyar kwadago ai, na ƙarin mai, kowa yana jin sa za su yi zanga-zanga. To saboda haka ya kamata a ce ƙungiyoyin shugabannin wa'innan 'yan kasuwa su ma muke jin su suna tunkarin gwamnati, ba wai interest nasu ba, interest ɗin 'yan kasuwa, interest ɗin 'yan kasuwa ma ƙananu 'yan kasuwa. Wannan zauren ya shahara wajen fito da hakkin 'yan kasuwa, na cewa ƙananun 'yan kasuwa nan su ke tallata kasuwa a ko'ina a duniya ma. Marketing da yake duniyan nan, kamfanoni za su yi talla ne, ai ƙananun marketers ne suke kasuwa. Ƙananun 'yan kasuwa su ne ke tallata haja a fito a siya. Yau idan ba a fito ƙananun ba su yi kasuwa ba, kamfanin te production ba bari za a yi ba. Saboda haka ashe wayannan ƙananan 'yan kasuwan suna da hakkin da ya kamata a fito a kare musu. Shugabannin da kai maganan nan suna da laifi, ko da su ji haushin mu, mun fito mun faɗa, suna da laifi. Ya kamata su za su fito su kare interest na ƙananun 'yan kasuwa, ba wai interest na manyan 'yan kasuwa ba. Manyan 'yan kasuwa suna da ƙarfi. Mu muna magana ne akan wa'inda suke wahala wa kasuwanci. Su ne kasuwan, su ne public suke amfani da sun kace tashoshin mota, kasuwanni, kan street, su suke kasuwa. Yanzu kai duk abin da ka fita yanzu kawo, let's put it a ce misali recharge card, yanzu kamfanin MTN tana fita ta yi talla ne? Ba ƙananun 'yan kasuwa suke tallata mata abubuwa ba akan tebur, akan layi, ana sayar mata da kaya, kuma ciniki incomes na zuwa musu? To me yasa bar a duba wannan 'yan kasuwan ba? Lokacin da aka shiga COVID-19 cashless program da aka zo aka yi, sannan aka zo aka shiga subsidy removals da aka zo na wa'innan abubuwan, cire tallafin mai, canjin kuɗi, sannan kuma lokacin corona da aka yi wa'innan wahalhalun, mun sha faɗa wannan zauren kan cewa ya kamata a ce ana tallafa ma wa'innan mutanen. Bangaren karatu suna da yara, ɓangaren lafiya suna da iyalai, ɓangaren abinci suna da wannan. Babu wani tallafin da yake zuwa kamar a nuna musu kan cewa kamar ko da babu a ƙasan mu kawo abu sai a ce hukumar da take kula da kasuwanci misali ba su da irin wannan tsarin. Ai ana kirkira, ai za a iya kirkiran wani a matsayinka na wanda kake shugaba a ma'aikata, babu tsari, za ka iya, in bai zama laifi wa ƙasa ba, za ka iya kirkiran tsari. A ya kamata 'yan kasuwan nan mu kirkiri wani abin da za a miƙa wa ƙuduri ne ma wa gwamnati, ko kuma wannan a duba cewa ya kamata a dinga musu kaza, ko kamfanonin da suke tallata musu hajansu, ko kuma inda suke siyo kayayyaki, a ga ina idan abu ya canza a ƙasa me ya kamata a musu, kar a hukunta su yayi domin hukunci ne. Tsadar da suke zuwa su je su nemo abin nan ya zama hukunta su ake, especially wayanda suke siyo kaya kamar kayan da yake lalacewa, wanda suke tafiya waje mai nisa, farashin da ake sawa abin hawa yana ƙara hawan farashi shi ma. Abin da inda bai kamata a ƙara naira, inda farashin ta bai a ce ₦100 ne ko 200 ƙaro, sai a ƙara masa 500 ko a ƙara masa 400. To ya ake so kasuwa ya tafi? Saboda haka kaga akwai laifin hukumomin nan da shugabannin da kake faɗa. Shugabannin da ya kamata su zo su bincika bayan sun fuskanci gwamnati, a duba a ga sufuri ma ya kamata a shigo su duba su ga yaya ake azabtar da ƙananun 'yan kasuwansu wajen zuwa tun da an yi.
Daman ina son ma mu yi magana akan ita kanta harkar sufuri, ganin cewa a makon da ya gabata mutane sun yi tafiye-tafiye na sallah, wanda na san kai ma ka je gida ka dawo.
Sosai sosai.
Ya yanayin farashin na sufuri yayi, musamman idan muka duba yadda kowa yake ikirari da cewa an cire tallafin man fetur, kowa yakan ci karensa babu baka.
Babu
Ya yanayin wannan lokacin ya kasance?
To Abbasi, gaskiya abun ba daɗi, baya da daɗi, baya da daɗin faɗa. Saboda haka da dama mutane da wanda suke zaune cikin Najeriya da wanda suke wajen Najeriya, kaman neighborhood country namu kaman Niger, Cameroon zuwa Benin Republic haka, yan kasuwa yan Najeriya suke zaune suke so zo sallah, mafi yawan da in ka ji duk abubuwan da ya faru, mafi yawan su ba su zo sallah ba, especially wanda suke zaune a Niger. Wasu suna complain kan cewa an samu ƙarin wajen almost 5000 Akan inda suke da zuwa gida, wanda zai zo Kano misali, to da mai ƙaramin ƙarfi kuma yana zaune a can, da ya zo gare ya aika. Saboda haka yanzu motar da yake mai da ake zuwa Bauchi, ₦10,000 yake kai mai misali. Motar da ake akwai irin Camry Mozo ɗin nan, 10,000 ake sa man motar nan, amma wallahi Ibrahim, ₦30,000, man 30,000 yake kaiwa Bauchi a motar nan. So na farko farashin mota ya tashi. Jos da ake tafiya ₦2,000, 2,500, ana tafiyan shi wajen 5,000 ne yanzu, 4,500 ake tafiya. Yanzu Bauchi 1,800 ake zuwa, yanzu ana tafiya Bauchi 2000, 2005 ake tafiya. So kaga misali yanzu mutum da bai yake neman mai ƙaramin ɗan kasuwa da baya da kuɗi, ta ya zai tafiyan nan Kano? An tafi Kano wajen 10,000 ma ana tafiya Kano, 9,000. Sokoto farko farko an tafi 17,000, 15,000, 16,000, 13,000 an tafi motar gwamnati kenan. So yanzu mutumin da ya zo ƙaramin ɗan kasuwa, Abdulbasi, ya zo zai tafi gida sallah, ana biyan mota naira dubu zuwa Sokoto misali ₦15,000, nawa ne jarinsa? Kaga ba a je sallah ba.
Gaskiya.
Ba za a je sallah ba. Kuma mun yi magana a wannan zauren, inda ka kula babu taimakon da wakilai suka yi wa mutane. Kuma an kai wa'inda suka yi wa mutane lokacin zaɓe da lokacin Christmas da lokacin New Year, akwai wa'inda suka yi. Saboda aka kamata irin wannan abubuwan, ya kamata sympathy, tausayi ya dinga shiga zukatan wasu. Tunda ba za a ɗauki wakilin da yake Enugu a kai shi ya taimaki 'yan Kano ba, ba za a ɗauki na Kano a je a ce ya taimaki na Lagos ba. Kowa na da wakilansa. Saboda haka ya kamata loudly mu fito mu faɗa wa wa'innan mutanen, idan abu ya faru ya kamata su ma su dinga nuna assistance nasu wa mutanen da mutanen suke constituency nasu. Mutum zai je gida, mutum na cikin damuwa, ya kamata kuma lokacin da aka shigo wani celebration ko Christmas ko New Year, kamar da muka faɗa wancan satin da ya gabata, ya kamata a ce akwai wani taimakon da ake. To mutum yana da 15,000 zuwa da dawowa gida wajen kusan 30,000. Yanzu an yi sallah kusan rana ita yau aka yi sallah ko sati ɗaya guda yi. Yanzu wani zamansa kwata-kwata a gida kwana 7 ne ko kwana 5 ya gudu ya dawo, 30,000. Yana da jarin da bai fi 10,000 ba. Zuwa gida zai yiwu? Albasi ba zai yiwu ba. Saboda aka farashin nan da aka ɗauka, ita kansu hukumar da suke kula da ƙungiyoyin da suke kula da sufuri, abin da ya shafi NURTW da su road trans da su road da su YY, ƙungiyoyin na ya kamata su ma su tsawatar wa direbobi, su tsawatar wa membobin su irin yadda ake azabtar da mutane wajen farashin da ake sawa na mota daga an samu ƙarin mai yayi yawa. Yanzu cikin gari, town service cikin gari ma ya an ninka abin, an ninninka abin yayi yawa, mutane suna ta shan wahala, ba wanda yake fitowa yi magana. Saboda haka kaga an yi tafi sallah, almost kusan za a iya cewa kusan 50% ma kaɗan za a iya ce ko 40% suka je sallah. In ka zo gari ga ai gari bai wani shiru ba, mutane suna na a gari ba inda suka je. Kun san gwamnati kuma a wannan lokacin ma kuma kana tunanin ka je gida me za a yi a abincin sallah ma, ba a maganan yankan rago ko wani abu ma, mutane suna tunanin ga dabbobi yadda suka zamo suka yi tsada a wannan lokacin. So saboda haka harkar sufuri babu daɗi, al'amarin babu daɗin faɗa, ya yi tsada ko ta ina. Duk ta inda zaka je maka taɓa maganan sufuri ya tripling ne ba doubling ba. An ƙara kashi biyu ne ya zama kashi uku kenan. Madadin da kana biyan 1005 ko 2000 ya zama 6000. Kana biyan ₦4,500 zuwa Sokoto, ana cewa kana biya 13,000, 15,000. So kaga abun ya kamata gwamnati su duba. Hukumar sufuri tana nan, hukumar wanda suke kula kasuwanci suna nan. Babu yanda za a yi abu ba sai a ce wai shugaban ƙasa ne zai fito.
Tunda abin yake faruwa har yanzu ba mu ji wata hukuma da ta fito, musamman hukumar da ke kula da harkar sufuri, ba mu ji wani magana daga bakinta ba. Ba wani rangwami da ake yi wa al'umma.
Haka babu wata hukuma ta fito ba sai kamar da kake faɗa ta fito, inda ta fito za a ji ai a tsawatar. Menene tsawatarwa? Shine lokacin da idan hukuma ta tafi, hukumar sufuri ba gwamnati ne, idan ta sa doka dole abu doka. Saboda ba za a je a samu direba ɗaɗɗaya ana bin shi ba, za a kirawo shugabannin union ɗin ne, su za a zauna da su, sai a gaya musu cewa ga dokan gwamnati, ga abin da muke so ku yi. Su kuma za su koma su kira members nasu da ciyamomin su kasa, su kuma su gaya musu dokansu, kuma dole doka ya dawo kan direbobi. Saboda haka ashe inda hukuma tana aiki ba za a dinga tripling kuɗin mota ba har ya kai mutane ba sa iya zuwa celebration ba. Kaga wannan abu ya zama to cewa ita Ministry of Transport din da kuma saboda ita take tare da wa'innan hukumomin da suke kula da abubuwan sufuri, lalacewan sufuri da hauhawan sufuri ma zai daɗa sa yunwa ma a ƙasa. Saboda wanda yake zuwa ya siyo kayan kasuwa ya taho, shi ma ya je a tsada ya da a tsada, dole ya kara muku kuɗi shi ma. To saboda haka kaga ya kamata wannan hukumomi da wannan kungiyoyi su duba cewa eh lalle al'umma suna cikin wani yanayi, suna cikin wani yanayi, ya kamata a duba halin da suke ciki sannan a samu rangwame. Amma idan aka ce za a ci gaba da barin Harkar sufuri yana tafiya a yanda yake, to abincin da mutane za su ci zai fara gagaran su. Mene abin da yasa nake so zai fara gagaran su? Saboda kaga yanzu yanayin farashin ya karu, dole abinci ya karu. Yanzu mutane shinkafa yar gida ma da kake kallo wanda ake noma a Najeriya ya fara fin ƙarfin mutane. To yanzu kuma ana ci ana samun increasement na kuɗi. Idan abu ya yi sauƙi, dole ne a kayan kasuwa ya sauƙi, a samu sauƙi, mota farashin mai ya yi sauƙi. Yanzu man da ake ta ihu yanzu, ni a tumi da na yi calculation ba, ko da mutane ba su ji daɗin maganan ba, a yanzu wasu ma kuɗin da suke increasing din ma sun fi samun kuɗi akan da su masu harkar sufurin, saboda farashin da ake ɗaukan motocin an ninka ne. Man da ake ta ihu ihu nan yanzu, misali wanda ya ɗauko daga Bauchi direct zuwa nan, 60,000 ya sha mai zuwa da dawowa. Mutum 9 zuwa 10 aka ɗauke su a cikin motar Sharon ɗin nan, ko an ɗauko su a wajen 8,000 8,000. In kai calculating 8,000 8,000 nawa ne? At least kuɗin nawa aka samu? An samu wajen kusan 160,000 ko? To yanzu ba riba aka samu ba? Ana maka maganan wajen an samu ƙarin wajen kusan 100,000 da duk wahalhalun da za a yi akalla, to ai yayi yawa ai.
To kamar bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Insha Allah.
To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu tun daga farkon cikin shirin har zuwa wannan lokaci. Kuna jin yadda tattauna muke kasancewa da Comrade Sa'idu Sambo Kaftan, inda muke tattauna akan yanayin tsadar rayuwa da yanda wato ƙananan 'yan kasuwa ke ci gaba da fuskantar ƙalubale iri-iri tun daga lokacin COVID-19 zuwa wannan lokaci na cashless policy da kuma wannan lokaci da muke ciki na subsidy removal. Wato wannan lamari dai muna tattauna ne muga irin halin da al'umma suka tsinci kansu tun daga wancan lokacin har zuwa wannan lokaci da muke ciki. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin na kasuwancin mu a yau zai ɗora. A dakace mu. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwancin mu a yau. Duk wanda yake kasancewa tare da mu tun daga farkon shirin ya riga da ya san abin da muke tattaunawa kai, inda kuma muna tattaunawa ne akan irin ƙalubalen da ƙananan 'yan kasuwa suka tsinci kansu da ma sauran al'umma na Najeriya, musamman 'yan kasuwa, domin neman mafita. Kuma da fatan wanda ake miƙa wannan saƙo don su su ji kuma su wato agaza wa mutane, musamman su tsawatar a inda ya kamata su tsawatar, saboda a sami sauƙi a ƙasar nan kamar yadda kowa yake addu'a ko da yaushe. Comrade, barka da dawowa cikin shirin.
Masu Barka dai.
So ka ɗauko bayani ɗazu kuma na dakatar da kai, wanda muna magana ne akan yanayin harkar sufuri, yadda abubuwan ke ci gaba da ta'azzara.
To kaga ba sai yau idan aka ce sufuri ya ci gaba da ɗorawa a inda yake kuma ba a samu jagoranci, akwai jagoranci, ana samun sakaci a jagoranci, ana barin abubuwa yana tafiya haka, abin daɗa lalacewa zai. Kuma abin da nake so mu kawo a nan a duba shi ne, gwamnati kanta ya kamata ta saka ido akan wannan al'amarin. Kullum ana yawan maganganu akan abin da ya shafi kasuwa. Kasuwancin nan gashi nan a ƙasashen Afirka ma, kar ka je Turai ma, kar ka tsallaka da zuwa Turai ma, mu tsaya a nan Afirka ma tukunna. Akwai inganta kasuwanci da aka yi a wasu ƙasashe na Afirka nan. Ka duba ɗan ƙasashe da kusa kusa da mu nan, yadda suke sa doka da sa ido akan harkar kasuwa, saboda abu ne wanda mutane suke amfani da shi, abu ne wanda mutane suka ta'allaka suke rayuwa a kansa, wanda ya kamata a sa ido. Amma idan aka bar mutane suka zama independent, kowa zama yana cin gashin kansa, abin da ya ga dokan amma an sako-sako da ita, kowa na abin da ya ga dama, to 'yan kasuwa su sha wahala. Kuma shan wahalar nasu shine ya tafi harkan sufurin da muke tattauna a kai, sako-sakon da ake yi tun da ƙungiya ce. Misalin ka ɗauko National NURTW, kusan ƙungiya ce kamar gwamnati. Tun da yanzu ka je 774 local government na Najeriya, local government 774 nan suna da branches ko ina, suna da shugabanni na state na jiha 36 da Abuja, suna da local government, suna da wakilai, har ward ward suna da wakilai. To it means ashe irin wayannan ƙungiyoyin, kiran wakilansu a yi musu magana su passing information zuwa kungiyoyinsu, zuwa direbobinsu, ba abu mai wahala ba ne. Ya kamata a ce an duba irin wannan abu. Lokacin da increasement ya zo, Kada a dinga high increment, yawan ƙara farashin ya yawa, domin kai zaka ga kaman ka ƙara ne wa farashin mota just like that, haka ta tafi ko a mota ne. A'a, wanda zai hau motar na ina zai je? Kawo mu ce kasuwa zai tafi, inda muke tattauna kasuwanci. Ka ƙara wa ɗan kasuwa farashi, ya ɗauko kayan kasuwa, ka ƙara mashi farashi, ko kayan gwari ko kayan abinci ko na abu, ka ƙara masa farashi. Yana calculation ɗin kuɗin da ya biya kuɗin mota.
Sai komai sai ya cire a ciki.
Shi ma sai ya cire a ciki, ya zo ƙara cire ribansa. Idan ka zo kai magana, shi ma sai ce kuɗin shi daban. Saboda haka wanda ya je kasuwa Lagos ko Enugu ko Kano ya dawo Abuja da wanda ya tafi Nasarawa ya je siyo kaya, farashin su ba iri ɗaya ba ne. Kaya iri ɗaya ne amma farashi ba iri ɗaya ba, saboda wancan ya biya waje mai nisa, ya je Enugu ko Lagos ko Kano, ya je ya siyo, ya biya kuɗin mota mai nisa. Kamar yadda masu raguna suka faɗa a lokacin sallah, suna cewa rago ɗaya sun biya mata ₦10,000 daga Kano zuwa Abuja.
Duk guda ɗaya.
Ko duk guda ɗaya. So kaga yanzu sun biya 10,000, kaga kuɗin rago in 50,000 ya kamata a sayar da ita, ta zama 60,000. Kaga kuɗin mota ya jawo farashi ya ƙaru. Wanda ya zo da kuɗi zai siya ragon 50,000 ba zai iya siya ba saboda increasement na ₦10,000. Haka kuma yanzu kasuwan yanzu haka mutanen da shugabannin na sufurin mota, abinda muke so su duba shine su dinga gane masu hawa mota suna da damuwa da yake kawo su hawa mota. Ba wai suna tafiya nishaɗi ba ne, jin daɗi, ko kuma su je su shakata ba ne, a'a. Masu shaƙatawa daban, masu harkar kasuwa daban. Muna duba masu harkar kasuwa da su ne kwastomomin direbobi a koyaushe.
Wanda ake yau da kullun da su.
Ake yau da kullun da su. Kuma su ne suke zuwa suke gagara hawa. In sun zo hawa mota sai da roƙo a tausaya musu. In ka ga wanda zai hawa kai tsaye, sai dai wanda bai buɗe baki ya ce yana roƙo ba. Saboda haka ya kamata hukumomin nan su duba, idan abin ya musu yawa ba su gane ba, su ma su tunkari gwamnati. Ba wai ita gwamnati ba wai faɗa ake gwamnati ba, a'a, bayani ake wa gwamnati. Ba a rikici da gwamnati ba, mu kuma nema a yi rikici da gwamnati. A'a, a fito a yi bayani wa gwamnati ga halin da al'umman mu suke fama da shi. Direbobinmu suna fama da increase wahala na mai, sannan yana affecting 'yan kasuwa da suke zuwa su hawa motocin mu. Ta ina ne way out, ta ina za mu samu mafita da zai taimaka ma 'yan kasuwa su samu sauƙi? Sauƙin da shine mai siyan kaya ya samu sauƙi, mai siyarwa ya samu sauƙi. Amma sai yanzu ya zama cewa mai siyarwa yana wayyo yana shan wahala, mai siya yana wayyo yana shan wahala. To ta ina ne mafita zai fito abin masu? Kaga dole ne mu zauna mu duba hukumomin da wannan abin ya rataya a wuyansu. Su ne hukuman da suke kula da kasuwanci da kuma hukuman da suke kula da ƙungiyoyi, shugabanninsu. Dole ne a yi haɗakan kai, a haɗu da hukuman ma'aikatan sufuri da ma'aikatan masu kula da kasuwanci da ƙungiyoyin shugabannin 'yan sufuri, ƙungiyoyin motocin nan, a haɗu a duba menene mafita, ta ina za a taimaki 'yan kasuwa ƙananu da ake shan, saboda abin yana affecting kowa yanzu. Ko baka hau mota ba, sai ka shan wahalar mota, saboda in ka zo siyan kaya zaka sha wahala.
Tabbas.
Saboda haka kaga kuwa ashe ya kamata a duba mana irin wannan matsalolin. Kada a ce wai sai lalle a shugaban ƙasa ake dubawa, ake jira. Sai shugaban ƙasa ne zai, shugaban ƙasa ba zai bi tebur tebur yana cewa a rage kaya ba. Yawa, wayannan hukumar da aka aje su, duk wanda aka aje shi a wata teburi domin ya kula da wani abu, haƙƙi na kansa. Idan ya gagara, sai ya reporting wa gwamnati, ofishin da aka bashi ga matsalolin da, amma ba za a baka ofishi ko a baku ofishi ko a baku shugabanci ragaman abu ba.
Ku ja baki ku yi shiru.
Ku ja baki ku yi shiru, ba ku yin magana, babu wani abin da kuke iya supporting mutanen da suke ƙarƙashin ku. Saboda haka ba wai muna cewa ba sa yi ba ne, suna yi, amma ya gaza abubuwan da suke yi. Ba ma ganin ba abin ba ya fito a fili. Bisa binciken mu da asashe da abubuwan da ake fitowa, mutane suna shan wahala. Mutane suna fita kasuwa, suna dan kasuwa fa, kasuwa wani abu da ya tushe ce ta arziki. Ko mun jarin 10,000 ne, 2,000 ne mutum ya da shi, haka yana walwalansa na jin daɗi, saboda irin kallon kasuwar da yake yi ita ta yake ciki. To sai zama kasuwar ya gagara. Dan kasuwa da zai fita kasuwa na dariya, na wasa, na abubuwa ba sai zama dan kasuwa na sa hannu na tagumi. Dan kasuwa na yana tunanin aro, yana roƙo a bashi kuɗin mota zai koma gida. Dan kasuwa zai fito tun daga safiya, irin kasuwan da ake zuwa a ci kasuwannin gari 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 ko kawai haka nan, mutum zai fito tun safe bai karya ba, bai ci abinci ba, kuma ya kasa kaya bai sayar da kayan ba, kuma mai karɓar haraji ya zo na bol da kayan shi yana kwashe masa kaya. Wani irin ƙasa muke ciki? Ya kamata hukuma da hukumomin da suke kula da wasu abubuwan nan su kula su duba haka, kuma ƙungiyoyi waɗanda suke kula da haƙƙoƙin 'yan kasuwa masu kasa kayan nan, ya kamata a tausaya musu yanzu. Wallahi suna shan wahala. Wallahi ana shan wahala a harkar kasuwa yanzu. Kasuwa dai tun daga COVID-19 zuwa wannan can cashless policy da aka yi ɗin zuwa subsidy removal ɗin nan, wa'annan abubuwa guda uku da suka ta wannan shekaru, an tafi shekara na uku kenan nake jin yanzu in ban manta ba. Kaga 'yan kasuwa suna cikin halin ha'ulayi, suna buƙatan a shigo a taimaka musu Domin kasuwan su samu inganci.
Za mu ƙara duba maganar da ta shafi daidaiton farashi, wanda da aka ce ana bin harkar da ta shafi daidaiton farashi, duk wannan matsalar da kowa ke kuka da ita za a samu sauƙi. In ya zama cewa abu kaza ne, duk inda ka je a faɗin Najeriya haka za ka same shi. Wanda ƙasashe da dama wannan ya riga da ya zama doka ne. In aka kama ka kana sai da abu yanda ya bambanta da na wasu, sai dai in sauƙi ka yi, ehen, za a iya cewa wannan ya sauƙaƙa, amma dai ba za ka iya sai da abu sama da yanda gwamnati ta sa doka a sa ba. Amma a ƙasar nan za a ga cewa kowa yakan sayar yanda yake so ne, wanda shi ne ya sa ɗaya daga cikin in an ga laifin gwamnati, su ma 'yan kasuwa a ga laifinsu a nan, saboda akwai wanda sukan rufe idonsu kawai, su suna da shi, kowa ma duk halin da za ka shiga ka shiga. Me za ka iya cewa game da wannan?
To gaskiya ita gwamnati tana da laifi a nan wajen. Laifin gwamnati shine kowa a ƙarƙashin gwamnati yake. Wayancin ƙasashen da suke bin dokan gwamnati ba sa increasing kuɗinsu, sai dai in ma su yi sauƙi. Su ai su ma gwamnati ke controlling nasu, kuma suna biyayya wa ƙasansu. To ta yaya mu namu za su fi ƙarfin gwamnati? Kaga akwai laifin gwamnati, akwai sakaci. Kullum maganar da muke a nan shine ko wa'inda gwamnati ke turawa suna ba daidai wa gwamnati ba. Ya kamata gwamnati waiwayi wa'innan ofishoshin, ta dinga duba me suke yi wa mutane. Akwai ƙasashen, akwai ta ƙasan Afirka tana kusa da Najeriya. Shekaru ya kai kusan 10 yanzu, biredi aka ƙara masa kuɗi. Mutane suka fito suna zanga-zanga a nan Najeriya, a ƙasan suke zanga-zanga akan biredi. Abulbasi, a nan Najeriya biredin da ake siyan shi ₦400 ya zama 800 yanzu, ya zama 1000 yanzu. Wallahi ya zama 1000 a Najeriya yanzu. Biredin 400 ba a Najeriya ya zama ₦1,000, 1,000. Biredin da ake siyan shi ₦250 ya zama 500 yanzu. What kind of abu, wani irin abu ne haka ake a Najeriya? Kaga wa'innan 'yan kasuwan na farko suna punishing 'yan ƙasa, suna azabtar da mutanen ƙasa, ba su tausayin mutane. Yanda manyan 'yan kasuwan yanda suka ga dama ko haka suke abinsu, saboda ba su tsoron wani. Yanda suka fito ko suka fito ko su sa farashi ne abinsu, ƙananun ya so su duk abin da suka dama su yi. Mutum zai je ɗebo kayan talle ya kasa, ya sha rana, ruwa ya bige shi, profit ɗin, riban nawa ne yake samu? Zai je siyo biredi a ka biredi nawa ne riba? Instead of mutum ya siyar da kaya yana jin daɗi, ya siyar da kaya ya samu riba mai kyau, an ƙure wa kayan kuɗi. Eh, fulawan ne kaje kaje buhun fulawan, ka ji inda fulawan yadda farashi yake. Saboda haka manyan 'yan kasuwan da suke ƙasan nan, gaskiya ya kamata su duba cewa ƙananan 'yan kasuwa ana punishing nasu, ana ba su wahala wuce tunani. Idan ka ba wa ƙananan 'yan kasuwa, kana ba wahala, kana ba 'yan ƙasa wahala ne ba. Duk ƙasashen da suka ci gaba na albasi da muke kallo muke cewa sun daidaitu farashi ba, suna yi wa 'yan ƙasansu ne ba. Mutanen ƙasan ne za su samu sauƙi ba. Idan gwamnati ta daidaita farashi a ƙasa, dole ne ka sayarwa ɗan ƙasa da sauƙi, ɗan ƙasa zai ji daɗin ya siya abu. Abin da ya fi ƙarfin cin ɗan ƙasa yanzu a kamar a Najeriya, akwai wanda nama ya fi ƙarfin cin su, ba sa iya cin nama.
Sai dai lokacin bukukuwa, sallah ko Christmas ko
Sai lokacin bukukuwa ko Christmas ko New Year suke ci. Haka kuma akwai wanda shinkafa ya fi ƙarfin sa, a nan ake noma, amma ba za su iya ci ba, saboda ba a sa ido akan abun ba. Farashi ya yi hawa daga 270 naira, daga 270, 300 ya tashi ya zama 1000, ana kiran hada 100 yanzu shinkafa a gida. Wanda a nan Najeriya da dama akwai wanda ba sa cin shinkafa a gida.
Wani ko kyauta ka bashi ba zai ci ba.
To amma yanzu kaga yadda ake, gashi an ce an yi kamfanonin shinkafa, an yi noman shinkafa, an kafa ƙungiyoyi, abubuwa na shinkafa na wa duk gashi na an yi, amma har yanzu hawan farashin ya hau, baya ma duba baya, tafiya ko gaba yake, kuma babu wanda yake zuwa ya ce yaya mutanen Najeriya, yaya 'yan kasuwan Najeriya. Saboda haka 'yan kasuwan Najeriya sai punishing ɗin 'yan kasuwa, 'yan kasuwa sai punishing 'yan Najeriya. Haka abin yake tafiya. Saboda haka ya kamata gwamnati ta gane cewa da 'yan kasuwan da mu da muke siyan kayan da masu sayarwa, dukkan mu a ƙarƙashin gwamnati yake. Kuma dole ne mu bi dokan gwamnati, kuma dole ne kowa ya dawo gwamnati tsawatar masa ya bi daidai. Kamar yadda muke kallo, wa'incan mutanen da suke daidaiton farashin ba aljanu ba ne su, mutane ne kawai. Abin da suka sa a gaban su shine kishin kasansu. To mu ma kuma abin da ya kamata shine manyan da manyan 'yan kasuwa da wanda ake ajiye su kula da 'yan kasuwan ko gwamnati, su ma su zama su sa Najeriya ne farko a rayuwarsu. Duk lokacin da ka sa ƙasanka a farko, za ka yi tausayin ƙasan, za ka yi tausayin al'umman ƙasan. Duk abin da za ka yi, za ka sa tausayi a ranka wajen kaga an samu ci gaba a ƙasan. To saboda haka, amma abu ba su idan ya zamanto cewa babu duba tausayin a ƙasa, to duk farashin da ya zo, kai damuwanka shine ka tara kuɗi, damuwanka ne ka zamo babban ɗan kasuwa, damuwanka ne ko mutum ya siya kaya a wajenka ko ya dawo ko kai dawo, wannan bai dame ka ba.
Ɗan kasuwan da ya ci gaba, mu kawo misalin jihar Kano. Mu dai ni na san Kano, kuma na san kasuwancin da ake Kano, kuma ina shiga cikin Kano, ina bin 'yan kasuwan inda 'yan kasuwan Kano suke. Mafi yawan 'yan kasuwan Kano, ba za mu ce duka 100% ba, amma gaskiya za su ɗabi kusan 85%, kusan 90% al'adar mutanen Kano ne wannan. Na farko, akwai karamci wajen karɓan kasuwa, akwai tausayawa, wanda tausayin da suke ma yasa ana cutan su. Mutum zai zo, ka zo da 100,000 ko 50,000, zai baka kaya na 200,000. Daga kan wannan wani zai ga an increasement kayan millions of naira suke ba mutane. Mutane har su tafi, wasu wanda ba su da amana su je suna aure aure, suna siye siyen abubuwa da kuɗaɗen da ba nasu ba. Ka gane? Kaga akwai tausayi a harkar kasuwansu. Yawwa, sannan idan ka zo ba a rena ka. Ko da jari ɗan kaɗan ka zo, za a karɓe ka hannu biyu ka yi kasuwa. Abubuwan in dole ne dai kana harka da Kano a cikin kasuwa, ka shiga Kano musamman, ka taso ka zo wani aka yi lissafin wasu abubuwa da wani lokaci sai abu ya hau, sai an ce maka je, in ka je za ka dawo, za ka zo ka ba. Mun sha wannan magana a nan. To saboda haka dole sai an saka tausayi a harkar kasuwanci, sai an saka tausayi a harkar shugabanci da ake ɗaura mutane, sai an saka tausayi a harkar wa'innan abubuwan da ya jawo maganganun da muka yi na maganan sufuri, maganan ƙananan 'yan kasuwa. Wallahi rashin kishin ƙasa da rashin tausayi da cin hanci da rashawa duk su suka haifar da wa'innan abu. Duk wa'innan abubuwan da ake alba sai kuma ya kasance har yanzu fa wa'innan da ake ta punishing ɗinmu da su ɗin muna biyan haraji. Ana ta biyan haraji har yanzu. Babu tunanin su 'yan haraji suka zo su ma ba sa duba cewa a ga irin halin da kuke ciki, ku ba su kawai harajin gwamnati. Saboda kishin Najeriya, su 'yan kasuwan babu ma haka za a nemo harajin a ba da. Ko a kasuwan ƙauye, ko a kasuwanni ina, ko a ina ne inda ake biyan haraji, inda ka zauna ka san ana biyan haraji, dole ka biya. Domin menene? Kai ɗan ƙasa ne na gari, kana kishin ƙasanka kuma kana so ƙasanka ta ci gaba.
Haka ne. To wannan magana da muke ta tattauna a kai, ana dai fata wato duk waɗanda ake yi don su su ji kuma su ɗauka a matsayin gyara kayanka, saboda manyan 'yan kasuwa suna da laifinsu, gwamnati ma suna da nasu. Musamman a duk lokacin da gwamnati ta saka dokar cewa an daidaita farashi, to za ka ga cewa da yawa, comrade, akwai wani kaso da ita ma gwamnatin za ta saka. In ana kawo abu akan naira 100,000 ne ko miliyan 100, sai ta ba da miliyan kamar 30 ta rage ma abin nan.
'yan ƙasa
Wannan gudunmawa kenan da za ta ba da, wanda dole tun da an rage maka kai ma irin wannan abun, dole kai ma ka sauƙaƙa ma 'yan ƙasa saboda su ma su ji sauƙin abun nan. Amma za ka ga cewa a nan ƙasar Najeriya, idan ka duba dukkan manya-manyan 'yan kasuwan, rabi duk 'yan siyasan mu ne ma, wanda su ne suke da, in ka duba wasu manya-manyan gidajen da ake kasuwanci ko wasu irin plazozi, za ka ga cewa duk nan manyan 'yan ƙasan nan ne. Amma za ka ga cewa kama daga kan hayar shaguna, za ka ga cewa ba sauƙi a wajen. Kuɗin wutar lantarki ba sauƙi. Yanzu ma ana magana cewa wutar lantarki za a ƙara doubling ɗin bill ɗin ne akan wanda ake biya a da, wanda mutane da yawa wanda suke zama a karkara yanzu suna cikin zulumi, wanda za ka ga wani wayanda ba su amfani da mita, wani duk wata sai ya ba da 3,000, wani 4,000, wani 5,000 ma duk wata. Kuma duk da cewa dai yanzu kwanan nan wutar ta ɗan fara samuwa, amma maganar ƙara wuta akan kuɗin lantarki, wannan wani abu ne da zai ƙara taɓa lafiyar 'yan ƙasa da kuma yanayin tattalin arziki, saboda idan ka duba wutan nan ko ta wane fanni ana amfani da ita.
Ko ta ina kasuwancin ma ta fita a yawancin abubuwan production da ake amma sai ka duba wasu da wutan ne. Kuma rashin wutan ya sa wasu farashin abubuwan suke ƙaruwa, saboda ana amfani da wasu mai ne, wasu diesel, wasu abubuwa wanda yake sa siyo su yana ba da kamfanoni wahala, yake sa kamfanoni suke ƙara wannan farashi. Amma kuma ka duba maganar da ka yi na wasu jami'an gwamnati suna shiga cikin harkar kasuwa ko wasu abubuwa, a baya bana taɓa mantawa akwai marigayi Maitama Sule ɗan masanin Kano wanda ya fito yi magana kan cewa ba zai taɓa yiwuwa kana ma'aikacin gwamnati kana 'yan kasuwa ba. Maitama Sule haka ya faɗa lokacin suke gwamnati. Ya ce idan kai ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwa ne kai. Idan kai ma'aikacin gwamnati, ma'aikacin, amma idan aka kama ka kana aikin gwamnati kana shiga harkar kasuwa, to ba zai yiwu ba, ai ba za a samu adalci a ciki ba. Saboda maybe wannan ma'aikatan ta hannun shi ne wannan abin zai zo. Ta hannun shi ne tallafin zai zo ko wani sauƙi zai zo wa 'yan kasuwa. Kuma shi ya shiga cikin harkar kasuwa. Kaga ko ba zai baku dama ku samu daman da za ku wani samun sauƙi ba, saboda shi ma na ciki. Amma yau idan baya ciki, kuɗi shi ne mai kula da harkar kasuwa, mai kula da harkar da ya shafa hawan farashi, shi ma dama ba a ciki yake ba, shi kula da harkar yake ba. Dole in ya ga abu ba daidai ba, dole zai tsawatar, dole zai gyara, dole za a samu sauƙi kuma.
To gaskiya ne. To comrade, ina ga saboda ganin cewa lokaci ya kawo jiki, A nan za mu dasa aya, duk da cewa dai gashi da sauran maganganu a bakinka, amma lokaci ya riga da ya halinsa.
Wannan gaskiya ne.
Ina matuƙar godiya da dama da kake bani a koda yaushe.
To insha Allah.
To masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na yau. A madadin ni da na shirya shirin na gabatar, Abdulbasit Haruna, da kuma bakon na Comrade Sa'idu Sambo Kaftan, nake cewa mu haɗu da ku a wani mako domin ganin mu da sabon maudu'i a cikin shirin na kasuwancin mu a yau. Daga ƙarshe nake cewa a huta lafiya, bi salam.